Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Abdulhadi Ibrahim ya yi magana kan yiwuwar Kwankwaso shiga jam'iyyar haɗaka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Rabi'u Musa Kwankwaso ba zai shiga jam'iyyar haɗaka ba saboda za su yi amfani da Kwankwaso domin su samu, daga ƙarshe su yi watsi da shi. Saboda tun a baya Aminu Waziri Tambuwal da Sule Lamido aiki suka yi wa Atiku Abubakar, suka kulla kulla suka kori Kwankwaso daga jam'iyyar PDP, cewar Abdulhadi Ibrahim, inda ya ci gaba da cewa idan ba a manta ba an yi rikici tsakanin Kwankwaso da Aminu Waziri Tambuwal da Sule Lamido da kuma Aminu Wali. Sun yi hakan ne saboda su fusata Kwankwaso so ya fice daga jam'iyyar saboda kar ya kawo Atiku Abubakar matsala wajen zaɓen fidda gwani. Hujjojin sun tabbatar da cewa haɗin baki aka yi da Atiku cewa a kori Kwankwaso daga jam'iyyar PDP kafin lokacin zaɓen fidda gwani, cewar Abdulhadi Ibrahim, inda ya ba da hujjarsa da cewa kamar kwanakin baya Sule Lamido ya nemi takarar shugaban ƙasa, ya haƙura ya janyewa Atiku Abubakar ya yi nasara. Haka zalika ya ba da hujjar cewa ranar zaɓen fidda gwani shi ma gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya janye takararsa ya marawa Atiku Abubakar baya. Sabida haka Tambuwal, Sule Lamido da su Aminu Wali Kwangila suka karɓo wajen ganin sun fitar da Kwankwaso daga jam'iyyar PDP yadda Atiku Abubakar zai lashe zaɓen fidda gwani cikin ruwan sanyi. Sabida a ragewa Kwankwaso ƙarfi suka haɗa baki aka hana shi shugabancin jam'iyya a arewa maso yamma. Hakan ya fusata Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.